Malam, ka ga matashi lafiyayye, amma zai iya zama ya yi awa 2 baya komai a gindin bishiya, ya danna waya can, ya yi kaza. Wannan daga cikin matsalar matasanmu, ba manufa. Shine wannan mawaƙin nan, a kun san wani lokaci ana ɗan kawo hikima, tunda an kawo na Larabawa za a kawo na Hausawa ko na Hausawa. Wannan mawaƙin nan Haruna Ningi yake cewa, yana magana akan 'yan arewa, yake cewa saurayin mutum ga shi da lafiya kamar jaka, ga siɓar da in za ka taɓa shi sai ya karya ka, amma na tunaninsa guda da wanda ke hauka, rayuwarsa bai shirya wurin da za ta kama ba, bai shirya rayuwarsa inda za ta kama ba, na ba manufa. To wannan na daga cikin matsalolin matasanmu. Zamar ya ce sai bara da, a wani wuri ke cewa sai bara da maula da kwaram suke ta kamawa. To wannan na daga cikin wato matsalolin matasanmu. Ga kuma yawan korafi da sarewa, ba su da hope, ba su da tunani na zai yiwu. Duk abin da suka sa a gaba zai wuya, sai kaga da yawa suna ga ai ba zai yiwu ba. In ka masa maganan kaza sai ce to, in ka ce yayi sana'a, ce ina zan samu, wa zai bani jari? Kowa ya gaya masa jari ba da shi ake oho. In ka ce masa yayi karatu, sai ce wa zai biya mini, ina zan samu admission din? In ka ce kaza, sai wato negative din yake kallo. Ba matasan mu ba su da positive tunani da yawa daga cikin su. Matsalolin suna da yawa, amma albishirin shine, ya ku matasa, a wannan Najeriyar da muke ciki, damammakin da suke cikin Najeriya sun fi ƙarfin matasan da suke cikin Najeriya. Damammaki na karatu, na ilimi, damammaki na sana'a, damammaki na ka zama abin da kake so ka zama da muke da su a cikin Najeriya, baka buƙatar.